Bidiyo da 30 second na
Malam Yusuf, Malam Yusuf, bari in cut in ɗauki kiran babban shehu Shek Abul Fatai na kira.
Yau wato alhamdulillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shehu na.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
Jama'a, shehu na kenan, Sheikh Malam Abul Fatai Sani Attijani. To, sanda zuwa, shehu.
Sarki zaki, iko Allah, ina tafiya a mota ina ta kallon program.
Shehu, abin nan na da daure kai ne saboda gazancen da ya faru. Wai malamin nan ya ce, to naga an dace ne, to ya kamata mu nemo malamin. Haka ne, domin Shehu Ibrahim da kansa ba mu taba jin ya faɗi haka ba. An dace ne ko dai haka ne ya kamata? Na'am shehu, to muna jin ka.
Wato abu na farko, ni da na kira ina da maganganu biyu zuwa uku ko huɗu.
To muna jin ka, shehu.
A magana ta farko shine kamar yadda na ji Malam Yusuf ya sauka.
Na'am.
Ya yi magana ya ce an sa wa Shehu Ibrahim suna wai Shehu Airline.
Eh, wai Shehu Airline.
Wannan suna ya mun daɗi, ni daɗi ya mun.
Oho.
Eh, ka san Shehu jirgi ne mai masoya da yawa.
Na'am.
Haka yake gajimare radiyallahu anhu, kuma daga cikin jirgin sannan mu ma duk yan tawagan Shehu Airline ne, duk muna ciki.
To masha Allah, mun sai ticket
Duk muna cikin tawagan Shehu Airline. Wannan shi ne magana ta ta farko. Duk wanda suka sa wannan suna, Allah saka musu da alheri.
Amin, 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 amin.
Na ɗaya kenan. Na biyu, sarki zaki, shine a magana akan mafarki.
Na'am.
Kafin ko kuma before na yi magana akan mafarki, akan shi wannan bawan Allah.
Na'am.
Gaskiya duk da an ce za a binciko shin ya ce mafarki ne ko ba mafarki ba, to idan ba mafarki ba ne wannan abin da ya faɗa, wannan kitabun ra'asi ne, ya ɗebo ruwan dafa kansa, shi can shi ya ji, shi ya faɗi, shi ya jawo abin da ya je ya faɗa, kuma kansa zai kare, ba ruwan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
Na'am. Na'am.
Saboda da abin da mu muke tafiya, Shehu dai ya bar littattafai, ya bar bayan littattafai da ya wallafa, sannan Shehu ya wallafa manya-manyan almajirai.
Na'am.
Kaga wannan magana in za a ji ta, za a iya jinta misali inda abin nan din Shehu ne, sai a ji ta daga irin bakin Maulana Shehu Usman Bauchi.
Na'am.
Kaga ba a ji ta daga bakinsa ba, ko a ji ta daga bakin irin Maulana Sharif Ibrahim Saleh, ko a ji ta daga bakin Maulana Shu'abul Fati Al-Yarwawi radiyallahu anhu, ko a ji ta daga bakin irin Maulana a Shodan Kildori, ko ga sunan dai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Maulana suna da yawa, ko su Shehu Atiku radiyallahu anhu, ko Maulana Shehu Tijjani na yan mota, ko Sheikh Isiyaka Rabiu.
Na'am.
Duka waɗannan kaga gaba ɗaya a rayuwarsu gwalagwalai ne na maganganu akan Shehu Ibrahim suke da shi, rayuwarsu cike yake da haske.
Na'am.
To shi wannan ɗin ba mu san a ina ya ɗebo wannan abun ba, ya ga Shehu ya zo mai da fuka-fukai. To wannan fuka-fukan Allahu alamu, ba mu san daga ina ya samo su ba.
Na'am.
Don haka muna yi wa masu irin wannan magana nasiha, su irin wannan maganganu su suke haifar da 'yan hakika.
Wow.
A tara yara a yi ta gaya musu tatsuniyoyi na ƙarya da na wofi.
Na'am.
Wanda za ka samu almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu manya duk sun yaƙi irin waɗannan abubuwan.
Na'am.
Shehu Barhama Job yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya yaƙa irin wannan karamomi na ƙarya. Ba ma irin waɗannan ba, za ka samu a gurin maulidai sai ka ji ana faɗa yin wasu karamomi da ake danganta wa Shehu Ibrahim.
Na'am.
Ba su da asali ko kaɗan. Duk ƙarairayi ne.
Na'am.
Ƙarairayi ne wallahi. Ba ma inkarin Shehu Ibrahim yana da karama, yana da ita, amma Shehu Ibrahim shi da kansa ya faɗi irin karamar da yake so Allah ya bashi.
Na'am.
Kuma Allah ya bashi. Shehu Ibrahim ya ce babban karamar da nake so, faltaj'alan hibza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal aziz. Haka Shehu Ibrahim ya ce. Yace Allah ka mai da babban karama ta ya zamanto haddan alqur'ani, yara na su haddace alqur'ani, almajirai na su haddace alqur'ani, har zuwa ran da za mu haɗu da kai Allah, haddan alqur'ani ta zamanto ita ce karama na. To kuma kaga mun ga Allah ya tabbatar ƴaƴan Shehu Ibrahim 70 da wani abu dukkan su ma haddata alqur'ani, maza da mata. A cikin almajiran Shehu Ibrahim ne za a samu mutum da yana da yaya sama da 70 dukkan su ma haddata alqur'ani. Mu irin karamomin da muke so mu ji kenan, karamomi na riko da sunnar manzon Allah, kamar yadda yake cewa fa hal absarat aynaka misliya sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fununu. Shehu Ibrahim ya ce idan ka ya taba ganin wani mutum iri na wajen bin Allah da wajen jazaba, sannan ga ilimi ɓangare ɓangare.
Na'am.
Ko ina ka taba Shehu Ibrahim yana da shi. To wannan su ne karamu. Amma wannan karama cewa mutum ya tashi ya yi kaza, wannan dan iska ma yana iya yi.
Akwai abin da ake kiransa wanda zaka ga ba karama ba, wanda shi ma matsafi ma zai iya yin wannan. Amma babban karama shine a ga kana bin Allah.
Na'am.
Al-karamatu al-istiqama, ma'anan karama shine istiqama, daidaituwa akan bin Allah. Amma dan Allah ya karrama wani mutum da wani abin da ya saba wa hankali, wannan kuma babu laifi, kamar yadda Malam Yusuf ya gabatar.
Na'am.
Idan kuma bawan Allah nan mafarki ya ce yayi, to wannan ba mu da jayayya, kai ma na ji ka faɗa.
Haka.
Bamu da matsala, saboda shi alamun ru'a, duniya na mafarki bayi da iyaka.
Na'am. Haka ne.
Zaka iya ganin abin da a kai abin da ake cewa kar ka yi tunanin sa ma ba shine Allah ba.
Na'am.
To ana ganin Allah a mafarki.
Na'am. Na'am.
Yawwa, to kaga in za ga Allah a mafarki, wanda kuma Allah da bayi da wani kaifiya da zaka iya gane yaya yake, kullu ma ka tsara bi balika fallahu bi khilafi zalika, za ga shi a mafarki. To in ya ce mafarki ne, shikenan sai mu sa shi daga cikin adghafu ahlam ne kawai.
Na'am.
Mafarki ne wannan yayi, shikenan, ba wani abu ba ne, mafarki ba a hukunci a kansa da sauransu. Amma dai ya faɗi wannan a zahiri cewa ya ga shi Ibrahim radiyallahu anhu ya zo ba mafarki ba, ya kwankwasa mai ƙarfe 2n dare ya ɗauke shi, wannan magana ce a bar yasarwa, a bar jefarwa, a bar a kutubal da ita.
Na'am.
Wannan sam ba ta da alaka da ilimi, ballantana ta yi alaka da Shehu Ibrahim. Allahumma mafarki ya ce yayi, shikenan.
Na'am.
Yawa, wannan ba ma mai inkari, ba ma mai inkari. In mafarki ne zai ga abin da ya baka a mafarki ba.
Na'am.
Ba abin da mafarki ba zai nuna mai ba, amma dai ya ce irin wannan magana gaskiya kuskure ne. Sannan daga ƙarshe, Sarki Zaki, ina amfani da wannan platform naka, ina ƙara kira zuwa ga musamman malamai waɗanda suke danganta kansu da Shehu Ibrahim.
Na'am Shehu. Na'am Shehu.
Duk lokacin da ka riƙe, babu shakka duniya ta sani duk wani mutum da Allah ya ɗaukaka shi, Sarki Zaki, sai ka samu an jingina mai waɗansu abubuwa na ƙarairayi wanda suka inganta da wanda ba su inganta ba.
Na'am.
Duka.
Na'am. Na'am. Na'am.
In dai Allah ya mai ɗaukaka, to Shehu Ibrahim yana ɗaya daga cikin irin waɗannan mutanen da Allah ya yi musu ɗaukaka, wanda zaka ga a ɗaukaka su ta jawo wasu suka ruɗe, suka dinga ƙirƙiran waɗansu abubuwa na ƙarairayi suna danganta musu.
Na'am. Haka ne.
To don Allah muna kira zuwa ga dukkan wani wanda zai yi magana da sunan malinta, abin da ya shafi janabin Shehu Ibrahim, da Allah da Annabi ya san me zai faɗa. Duk abin da zaka faɗa ya zama da kana da hujja.
Haka.
Ba kawai kitabun ra'asi irin wannan ba. Yanzu yadda ka zo ka ce na yi mafarki Shehu ya ɗauke ni da fuka-fukai, sai ka ƙara me a ɗariƙa? Sai ɗariƙa ta ƙaru da ni? Ba komai. Ko sai Shehu Ibrahim ya ƙaru da ni? Babu komai.
Komai.
Duk wani ɗaukaka da zaka nemi ka danganta wa Shehu Ibrahim, Allah ya ba Shehu Ibrahim wannan ɗaukaka fiye da tunaninka.
Na'am. Na'am.
Allah ya ba Shehu Ibrahim Annabi Muhammad. To Annabi Muhammad ya isi Shehu Ibrahim.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ya ishi Shehu Ibrahim. Da aka irin waɗannan karamomi na ƙarya waɗanda suna jawo shi mai faɗan a zage shi, a kalle shi a mazaunin wanda bai san me yake yi ba. Sannan kuma ya jawo wa a ɗariƙa zagi. To muna kira da Allah irin waɗannan malamai, dan Allah na farko dai su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah, su kiyaye harshen su. Karama gaskiya ne, ba ma inkari, amma ba irin wannan ba.
Haka ne.
Ba irin wannan ba. Na ga shi ya zo ya ɗauke ni, dan Allah dan Annabi su kiyaye, su kiyaye, su kiyaye, su kiyaye, domin su kiyaye mutuncinsu, su kiyaye mutuncin ɗariƙa, su kiyaye mutuncin Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am. Haka ne.
Tare da cewa, Sarki Zaki, duk wannan abin da ake faɗa, na yi mafarki na ga Shehu Ibrahim ya ɗauke ni a fiffike, to fa amma a sani bai ci wani abu, bai taɓa shari'a da komai ba, illa iyaka kawai wanda ya ce bai yadda ba, mu muna daga cikin wanda ba su yadda ba.
Na'am.
Ba mu yadda ba.
Ni ma ban yadda ba.
Kawai shikenan.
Na'am, shi ke.
Amma dai bai taɓa shari'a da komai ba.
Na'am.
Bai taɓa shari'a ba, bai taɓa Alƙur'ani da komai, bai rage Alƙur'ani da komai ba, bai rage sunnar Annabi da komai ba, bai rage musulmai da musulunci da komai ba.
Na'am.
Iyaka kawai na yadda ne, shikenan. Kai da ka yadda, to ka je ka riƙe ka yadda. Mu kuma ba mu yadda ba, muna nan a cikin wanda ba mu yadda ba.
Kawai shi kenan.
Yawwa. Sannan wannan shi bawan Allah muna roƙo dan Allah dan Annabi irin waɗannan maganganu da shi da irinsa a guraren maulidai da guraren irin kaza a yi ta kawo wasu kissoshi na ƙarya. Lokacin Shehu Ibrahim yana ciki, mahaifiyansa tana tafiya, da ta zo tana tafiya wani yaro ya riƙe ta, ya zo ya ce mata ni ne wannan na riƙe ki. Duk wannan kissoshi da in ka ce wa mutum a wani littafi ya gani, sai dai ka yanka shi. In ka nuna mai aljanna da wuta, sai dai ya tafi wuta, ba zai iya shiga aljanna ba saboda ba zai kawo maka littafin da ya gani.
Na'am, na'am.
So kaga irin waɗannan, da Allah da Annabi muna kira mutane a ji tsoron Allah, ba dan komai ba, ba ma dan wai kar ka zawa Shehu Ibrahim zagi ko dan ja tsarika zagi ba, a'a, saboda Allah kawai.
Ka bari kawai. Na'am.
Eh, kawai ka bari. Yawa, mutum ya duba tsakaninsa da Allah, ya abin da ya dace.
Haka ne.
Ya faɗi gaskiya. Yawa, ya faɗi gaskiya kawai. Duk wani abin da aka danganta Shehu Ibrahim da wani ɗaukaka da kake ganin zaka ba Shehu Ibrahim, Allah ya ba wa Shehu Ibrahim fiye da tsammanin ka, fiye da zatonka.
Na'am, na'am.
Yawa, Shehu Ibrahim malami, in ka kalli kawai yanzu aka ce Shehu Ibrahim bai haifar da kowa ba sai mutum biyu, Shehu Dahiru Usman Bauchi da Shehu Sharif Ibrahim Sale. A ce su kai kawai Shehu Ibrahim ya samar. To dan Allah da annabi, ka kalli Shehu Ibrahim, wannan bai ishe shi karama ba?
Babban karama kuwa kenan. Na'am.
A to kuma amma mutane kawai su yi ta ɗebo waɗansu kitabun ra'asi kawai, ka rasa mutum ko me suka je suka sha, su yi ta kawo wasu abubuwa kawai. Malam, Allah ne mana magani.
Amin, amin, amin shehu, amin shehu.
Allah ya mana magani.
Amin, amin shehu, mun gode sosai.
A tambaye shi, in ya ce mafarki yayi shi kenan, ba mafarki bane dai, Allah ya gyara mana. Sarki zaki, mun gode.
Na'am shehu, mun gode, mun gode sosai, mun gode. To assalamu alaikum shehu. Amin, amin, amin. To jama'a, Sheikh Malam Abul Fatahi Sani Attijani kenan yayi wannan zance. To ga Sheikh Usman